'Yan bindiga sun yi awon gaba da aƙalla mutane 73 yayin wasu hare-hare a jihar Zamfara. 'Yan bindigan sun sace mutanen ne bayan hare-haren da suka kai a ƙauyuka Buzugu da Rayau a cikin ƙaramar hukumar Bukkuyum ta jihar Zamfara. Masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi da arewacin Najeriya, Zagazola Makama, ya bayyana haka a shafinsa na X. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 2:45 na daren ranar Asabar, 18 ga watan Oktoban shekara ta 2025. 'Yan bindigan, waɗanda suka zo da yawa kuma ɗauke da makamai masu haɗari, sun mamaye ƙauyukan biyu tare da yin awon gaba da mazauna yankin zuwa wani wuri da ba a sani ba. Miyagun sun riƙa harbin iska don tsoratar da jama'a kafin daga bisani su shiga gidaje suna tattara mutane cikin firgici. Sannan bayan sun gama da ƙauyen Buzugu, daga nan suka wuce Rayau, inda suka sake kama mutane da dama, ciki har da mata da yara, sannan suka nufi da su cikin daji. Sannan wata majiya daga jami'an tsaro ta tabbatar da cewa an tura sojoji da 'yan sa-kai zuwa yankin domin bin sahun masu garkuwa da mutanen tare da ceto waɗanda aka sace. Sannan an riga an ƙaddamar da bincike mai zurfi domin gano inda 'yan bindigan suka kai mutanen da suka sace. Hukumomin tsaro suna aiki tare da 'yan sa-kai na yankin domin tabbatar da cewa an dawo da zaman lafiya cikin gaggawa. Wata majiyar ta bayyana cewa mummunan harin ya jefa mazauna yankin cikin tsananin tsoro da ruɗani, inda da dama daga cikinsu suka tsere zuwa ƙauyukan da ke maƙwabtaka da su domin neman mafaka. Sannan jami'an tsaro sun tabbatar wa al'umma cewa suna ƙara ƙaimi wajen ayyukan tsaro tare da haɗin gwiwa da sauran hukumomin ƙungiyoyin 'yan sa-kai domin dawo da kwanciyar hankali a yankin.